45 wanda Isa ibn Maryama in sahha 2023. Gashi Allah subhanahu wataala ya haɗa fuskokinmu masu albarka a wannan masallaci mai albarka na ɗaya da ke nan garin Gombe, yarkwatan mulki ta jihar Gombe a cikin wannan ƙasa mai albarka ta Najeriya. Muhammadu. ‘Yan uwa al'ummar musulmi, wata rana ana zaune a cikin majalisar Annabi Muhammad. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wani bako. Balaraban ƙauye ne ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan bako na manzon Allah ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tsaraba ta inabi. Ya kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam inabi. Annabi ya mune ya ga wannan inabi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa hannunsa mai albarka ya ɗauki wannan inabi ya ci. Sai sahabbai suka ga manzon Allah yana murmushi. Wannan bawan Allah balaraban ƙauye da ya kawo manzon Allah wannan inabi, sai daɗi ya kama shi. Annabi ya ƙara sa hannunsa ya kuma ɗaukan wannan inabi ya kuma ci. Sahabbai suka ga manzon Allah yana murmushi. Wannan balaraban ƙauye murna ta kama shi da farin ciki. Ɗabi'a ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bai cin abu shi kare. Da abin da aka kawo masa yakan samma waɗanda suke kusa da shi. Sahabbai suka yi ta kallon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ta ɗaukan wannan inabi har sai da manzon Allah ya cinye inabin nan gabaki ɗayansa, bai ma kowa ta yi ba. Annabi Muhammad. Wannan balaraban ƙauye farin ciki ya kama shi, murna ta ishe shi, ya zo ya ban kwana da mai gida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sai ya tafi. Bayan ya wuce sai sahabbai suka ce, ya Rasulullah, yau mun ga abin mamaki. Ya ma'aikin Allah, ba mu saba ganin in an kawo maka abu ka ci kai kadai ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, dalilin da yasa kuka ga na cinye wannan inabi ban ba kowa ba, ya ce wannan inabi da aka kawo mini mai ɗaci ne, inabin nan mai bauri ne, babu zaƙi ko kaɗan a cikinsa. Amma saboda kyautata mu'amala irin na Annabi Muhammad, Annabi ya dinga ɗaukar inabin nan yana ci yana murmushi don hankalin wannan baƙo nashi ya kwanta. Annabi Muhammad. To ƴan uwa al'ummar musulmi, ku dubi yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake koya mana ladabi na mu'amala. Wasu daga cikin mu in dai ka gansu a yanda ka gansu kawai Allah zai karfa mana asiri. Amma da kai mu'amala da wani, wallahi gwara ka koma Sambisa ka zauna, ya fi ma kwanciyar hankali. Wannan matsala kuma har a cikin shugabanni ana iya samu, a cikin malamai ana iya samu, a cikin attajirai ana iya samu, a cikin iyaye ma ana iya samu. Amma da yake shi Annabi Muhammad shugaba ne, sai Allah ya ce fa bima rahmatin min Allah linta lahum.
فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك.
Na'am.
فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر.
Na'am.
فإذا عزمت فتوكل على الله. إن الله يحب المتوكلين.
Allah subhanahu wata'ala ya ce saboda rahamar da Allah ya saukar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Annabi ya zama mai tausayi, mai lausasawa, mai haƙuri, mai yafiya, baya ruko, baya rama mugunta da mugunta. Allah ya ce walau kunta fazzan galizal qalbi, inda ka kasance mai zafin rai, mai kaushin hali, lam faddu min hawli, da sabai sun watse sun barka. Fa'fu anhum, ka yafe musu, wastaghfir lahum, roƙan musu Allah gafara, wa shawirhum fil amr, kai shawara da su cikin al'amuranka. Fa iza azamta fatawakkal ala Allah, duk sanda kai azama za ka yi wani abu, ka bar kowa ka dogara ga Allah. Inna Allah yuhibbul mutawakkilin, lalle Allah yana son masu dogare gare shi. Allah ka sa mu cikin masu dogaro. Yan uwa, daga ƙarshe, ɗalibin Abdullahi dan Abbas wata rana ya zo ya same shi ya ce, Ibn Abbas, inni uridu an aquma bi irshadin nas wad da'wa. Ya kai dan Abbas, ni ina so in fara yin wa'azi, ina kiran mutane zuwa ga shari'a. Sai Abdullahi dan Abbas ya kalle shi ya ce, kai, har al'amarinka ya kai ka fara wa'azi? Yace in lam takhsha an taftadiha bi thalath ayatin faf'al.
Yace matuƙar baka jin tsoron ayoyi guda uku a Alqur'ani su kunyata ka, ya ce je ka fara wa'azi. Yace wa Abdullahi dan Abbas, wa ma hiya? Wasu ayoyi ne waɗannan? Faqala Abdullahi ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas ya ce fal ayatul ula, aya ta farko, qaulullahi azza wa jalla, faɗin Allah mai girma da ɗaukaka a cikin Alqur'ani mai girma, ata'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitaba.
أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون.
Na'am. Tabi wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaykum anhu.
وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهيكم عنه إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب.
Na'am. Na'am. Cikon ta uku, ya ayyuhal ladzina amanu lima taquluna ma la taf'aluna.
يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون.
Allah subhanahu wataala ya ce ata'muruna an-nasa bil birr, kuna umurtar mutane da kyawawan dabi'u da ayyukan alkhairi. Kai wa'azi a daina fushi, kai kana gaba. Kai wa'azi a daina riko, kai kana riko. Kai wa'azi a dinga kyauta, kai marowaci ne. Kai wa'azi a sadar da zumunta, kai da yan uwanka kuna ofishin yan banga, kuna ofishin kato da gora, kuna police station. Kai wa'azi akan sadaka, kai mandiri ne baka san ma mutane. Kai wa'azi akan haƙƙin maƙwabtaka, kana rigima da makwabtanka. Kai wa'azi akan kaza, kai wa'azi akan kaza, kai wa'azi akan kaza, amma kai baka aikata kaza. Allah ka kare mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sai gari ya waye. Alhamdulillah, mun saurari Ustaz Abubakar Salihu Zaria ya gabatar mana da wa'azi na musulunci, Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma muna sanar da al'umma cewa a sanar da su hajiya cewa Al-Irshad tana nuna wannan wa'azi kai tsaye a wannan lokaci da ake yi, don haka su buɗe domin su masu saurara don mu fa'idanci baki ɗaya. Malamin da zai biyo bin shi baya shine shugaban majalisar malamai ta jihar Bauchi, Ustaz Salih Suleiman Ningi, shine zai zo domin gabatar da wazi a halin yanzu. Kafin ya iso za mu